Malaman malamai ne, eh, malaman malamai ne, malaman malamai ne. Yara da suke shiga lamarin manyan malaman saboda rashin kunya suna yin abubuwan da bai dace ba ne, amma ƙurbun sa'ati ne, alama ne tashin ƙiyama. Amma wallahi tallahi, Shoman Tijjani, wallahi billahi tallahi, littattafan da ya haddace kawai a ƙirjinsa, Shoman Lawan su huɗu ya sa su rubuta sunan littattafan su huɗu, sai da suka yi wata uku suna rubuta, wallahi billahi. Kuma Shoman Lawan yana da rai, shi ne shi kadai ma wanda yake sauran wanda suke da rai. Sunan littafin kawai sai da suka yi wata uku wallahi suna rubuta. Shoma Tijjani ya ce alhamdulillahi, duk abin da ke cikin nan Allah ya sa yana ƙirjinsa. Bayan wafatinsa da aka zo za a yi magana akan da za a buɗe labirari, littafi 90,000 ne. Littafi 90,000 ne. Sai wani wanda bai haddace ƙawa'idi ba sai ya zo kawai wayannan zai taba. Shi yasa Shehu Malam Ibrahim, Shehu Ma Tijjani, ya Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala lokacin da ya zo rasuwa, lokacin da Shehu Ma Tijjani ya rasu, da ya zo ta'aziyya, sai ya ce Abdullahi Bayero ya rasu, bai ƙari ɗariƙan Tijjaniya da komai ba, faida ya ƙare ta iya yadda ya yi, iya abin da ya yi, ya koma ga Allah, bai taɓa, bai rage tafiyan faida ba, sai dai ci gaba. Ya ce Shoma Tijjani shi kansa ga shi nan ya yi irin tafiyan da ya yi a faida ya gama, shi ma ya ce to ni Ibrahimu ni ma zan tafi in bar faida za ta kai har tashin kiyama. Ni Ibrahimu haka ya ce. Wanda a sarki na haɓe, sarki na haɓe, sarki na goma ne Abdullahi Bayero, shi ne na goma. Abbas, wato wayannan yara jahilai ne, mahaukata ne. Wanda Shehu Tijjani Zangon Bare Bari ya raine su. Baba Bakin Salati Benue, almajirin Shehu Man Tijjani. Shehu Ibrahim Saddadu, almajirin Shehu Tijjani ne. Modibo Jailani, almajirin Shehu Man Tijjani ne. Shehu Malam Abdurrazaki Magariya, almajirin Shehu Man Tijjani ne. Irin wa'innan kayan wai wa'innan su ne. To ni na rasa ma ta ina ne me ma mutum ya sani ne ma akan addini. Shehu Tijjani wallahi tallahi lokacin da yake nan a duniya, in dai yayi magana, in dai akan ilimi ne, to an gama ke. Hitamuhu miskun. Kuma bin addini da ƙab da ƙab.
An sani matan shi ba sa fita ko ina, tsakar gida ma ba sa fita in yara suna ci, in kulle ne, duk abin da kake zato dai an wuce. Wannan wani abu ne ya sa nake hayal, nake kawo waɗansu abubuwa. Amma a duba Shehu Sulai Kila, a duba irin gadariful ulama, a duba Malam Aliyu Qadi, wanda shine ya tarbiyyar Shehu Modibbo Jailani, almajin Shehu Tijjani. Mutane ba san wayannan bayan Allah yadda suka riƙe duniya ba, ba su san kuma irin abin da aka yi a duniya ba. Sai yanzu an shimfiɗa komai saboda lalacewansa, kana cikin rufin asirinka baka san abin da aka yi ba. Allah ya kiyaye. Mu tafi a hankali, Allah ya ba mu nasara. Amma wayannan shiyanai mu kama su, mu riƙe su, watsi da su ne muka faɗi. Gashi kuma watsi da su ɗin a shekara 40 aka nuna, a shekara 40, izala a shekaran 40, shekara 40, gashi nan ba wanda ba ya tsinewa juna. Na Jos ya soki na Bauchi, na Bauchi ya soki na Gombe, na Gombe ya soki na Darika. Ba wannan. Wannan ya nuna maka ka gane mu muna da shekara 300 kenan a ɗariƙan Tijjaniya, amma ba mu samu darewa ba. Amma shekara 40 a gabanmu kowa yana tsine kowa saboda duniya ake nema ba Allah. Hasbil qadimullahu hasbil baqi.